Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Talata, 23 ga watan Disambar shekara ta 2025 miladiya. A daidai wannan lokaci a yau, duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni a gasar cin kofin nahiyar Afirka. Nan ne hankalinmu zai fi karkata a wannan mataki, la'akari da cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya za ta tunkari ƙasar Tanzania a ranar Talatar nan ƙwarai da gaske a gasar cin kofin nahiyar Afirka. Wasanni an riga an fara fafata su kamar da ka sani, jerin ƙungiyoyi daga sassa daban-daban sun riga sun shiga matakin murza wasannin su. Kamar da ka sani, ƙasar Morocco masu masaukin baki su suka buɗe fafata wasannin, kuma a ranar Litinin mun ga wasanni ƙwarai da gaske ɗaiɗaiɗai har guda uku a wannan gasa, kuma muna sa ran cewa a ranar Talata nan za mu ga wasu jerin wasanni guda uku ƙwarai da gaske a gasar ta cin kofin nahiyar Afirka. Hankalinmu dai, kamar na faɗa, zai fi karkata kan al'amarin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ɗin ta Najeriya, la'akari da cewar tabbas ƙungiya ce wacce dole ne mu dube ta a wannan mataki, la'akari da cewar ni magoyi bayan ƙungiyar ne. In ƙwarai ku da gaske za mu dubi waɗannan bayanan, mu dubi sauran bayanai a gasar ta cin kofin nahiyar Afirka kafin hankalinmu ya karkata zuwa ga nahiyar Turai. Dan fa tabbas a nahiyar Turai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a ranar Talata na ita ma za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace a gasar cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila. Za mu dubi bayanai daga wannan kara, mu dubi gwagwarmayan Crystal Palace, mu dubi gwagwarmayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a daidai lokacin da suke shirin tunkarar junansu. Tunda kamar yadda Mikel Arteta mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ya bayyana cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tana da dama mai kyau na ganin ta shiga wasan kusa da na ƙarshe a wata gasa a daidai wannan lokaci. Za mu dubi waɗannan bayanan kafin kuma hankalin mu karkata kan bayani a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Dan ka sani yanzu Arsenal da City su biyu ne ana iya cewa suke takara na ganin cewa ɗaya daga cikinsu ya lashe gasar cin kofin Premier ta ƙasar gida. Za mu dubi waɗannan bayanan gabaki ɗaya, za mu warware bayanai a cikin duka waɗannan wasannin guda biyu insha Allahu, kafin kuma mu tsallake bayanai daga sassanin Arsenal da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City mu dangana ƙasar Spaniya. Akwai wasu lambobi da muke ɗauke da su, akwai wasu alƙalmar ƙididdiga masu kyau da muke ɗauke da su dangane da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, irin rawar da suka taka a shekara ta 2025 nan. Za mu dubi waɗannan bayanai idan har ka kasance tare da ni ƙwarai da gaske a cikin wannan faifan bidiyo insha Allahu, saboda za mu warware bayanai mataki bayan mataki a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Daga nan kuma sai mu nausa sansanin Real Madrid, duk da akwai kalaman shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta kunce shugaban gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Tun da kamar da ni bayani, gasar La Liga yanzu ta zama kamar ana ta rugin a shari'a ne kawai. Shugaban Real Madrid ya magana, shugaban gasar La Liga ya martani, Joan Laporta shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona shi ma ya ba da nasa martani. Haka ake tafiya. To a wannan karan Javier Tebas shi ya soki ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Za mu dubi bayanansa insha Allah. Kwarai kuwa za mu dubi bayanansa a daidai wannan lokaci, ko shakka ba mu ga inda zance kwana. Kazalika akwai bayani a cikin sassanin manyu shirin su na tunkarar kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu. Akwai bayanai kan tsakiyar fili, bayanai kan raunin kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Bruno Fernandes a daidai wannan lokaci. Duk za mu dubi waɗannan bayanan a cikin sansanin manyu. Kazalika sansanin Liverpool ma akwai bayanai kan yunkurin ta na tunkarar kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu, da ma dukkan bayanai kan maganar raunin ɗan wasa Alexander Isak a daidai wannan gabar. Duk waɗannan bayanan za mu dube su mataki bayan mataki insha Allah a cikin wannan faifan bidiyo domin ganin cewa mun warware dukkan bayanan da kake son ji a daidai wannan lokaci, ko shakka babu. To ba tare da ɓata lokaci ba, ƙasar Morocco za mu dangana a daidai wannan gabar, kuma birnin Fes ta ƙasar Morocco a nan za mu dasa aya a daidai wannan lokaci. Dan nan ne sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Super Eagles ta Najeriya ke, kuma a nan za su tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Tanzania, wasan me wasan gasar cin kofin nahiyar Afirka, wasan su na farko a wasannin rukuni. Super Eagles ta Najeriya ƙungiya ce wacce tabbas mai horas da ita Eric Sekou ya bayyana cewa ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya ba ta da lokacin alhini ko kuma wato da na sani na abin da ya faru a wasannin neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya. Ya bayyana cewa yanzu hankali gabaki ɗaya ya karkata akan me? Akan gasar cin kofin nahiyar Afirka. Nace tabbas wannan bayani ne mai kyau dangane da al'amarin ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya a daidai wannan lokaci, saboda tabbas abin da muke buƙata kenan yanzu. Muna buƙatar 'yan wasan mu gabaki ɗaya hankalinsu ya karkata ga gasar cin kofin nahiyar Afirka.
Duk da na ga wato hukumar wasanni ta ƙasa, wato shugaban ta Shehu Dikko, ya kwashi mutanensa sun dangana wannan sansani na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Super Eagles ta Najeriya, sun bi duka 'yan wasan, kowa an karrama shi tare da cika musu alkawari da aka yi na gasar cin kofin nahiyar Afirka na shekara ta 2025. Dan an musu alkawarin gidaje da filaye a babban birnin tarayya Abuja, kuma kowane ɗan wasa an danƙa mar wannan certificate na mallakin gidansa da dukkan wasu takardu da ake buƙata na mallakin wannan fili, kamar yadda muka hotuna daga sansanin ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya. Ƙwarin gwiwa shine abin da waɗannan hotuna suke nuna ƙwarai da gaske. Ana ba 'yan wasan ƙwarin gwiwa tare da kuzari na cewar ku dage ku taka rawa wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Super Eagles ta Najeriya. Abu ne mai kyau kuma lokaci ne mai muhimmanci da aka ba su wannan kyaututtuka domin ya ƙara musu kuzari tare da sanya su a mataki mai kyau don su taka rawa wannan ƙungiya a daidai wannan gabar. Super Eagles ta Najeriya, kamar yadda ka sani, mun yi gwagwarmaya wasannin neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya. Mun rasa tikiti tun daga mintin farko na wannan gasa, ba mu taka rawa ba, amma dai rabo ya kai mu ga matakin tsallake wasanni da aka fafata na matakin farko, mu kai ga matakin wasanni guda biyu da za a murza domin ganin cewa an samu ƙungiya guda ɗaya tak wacce za ta tsallake zuwa fafutukar neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya, wasannin ƙarshe na duniya a neman tikitin shiga wannan gasa. Muka je muka doke ƙasar Congo, bayan nan ƙungiyar muka doke ƙasar Gabon, bayan nan ƙasar Congo ta doke, muka yi adabo da wannan fafutuka da neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya. Yanzu hankali ya karkata ga gasar cin kofin nahiyar Afirka. Super Eagles ta Najeriya a wasannin su guda bakwai da suka gabata sun samu nasarori a biyar daga ciki. Dama ne mai kyau wanda wannan yana nuna cewa tabbas suna da nagarta a jikinsu, kuma a kwanakin baya bayan nan sun dan farfado, musamman baya da Eric Seko Chelle mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya ne yanzu ya karɓi aikin horas da wannan ƙungiya. Ba wani dogon zance ba ne ba, bayani ne dan takaitacce kuma wanda zaka fahimce shi in har kana tare da ni, ko shakka babu. Muna mataki mai kyau. Kamanta da gwagwarmayar da muka a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Congo. Tabbas wasa guda ɗaya ne a cikin wasanni guda bakwai da suka gabata wanda zaka gani ka ce akwai lam'a a nan, akwai ƙalubale a can, akwai kuma matsala nan. Duk da yanzu tawagar ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya ta canja, musamman ɓangaren tsaron baya, tunda ba mu da ɗan wasa Benjamin Frederick wanda duk mun yi ittifaƙin cewa yana taka rawa wannan ƙungiya 100%. Kwarai ko da gaske, wanda shi kuma tabbas rashin sa gagarumin rashi ne a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya. Amma duk da haka ya kamata a ce muna da isasshen nagarta, duk da haka ya kamata a ce muna da tawaga wacce za ta iya taka rawa 100% a irin wannan kara da ƙungiya irin ƙasar Tanzania, wanda a daidai wannan lokaci duk da ba su da matsin lamba a kansu, amma in ka duba za ka ga gwagwarmaya suke 100% a wasanni da suke takawa. Gwagwarmayar da yake kansa a daidai wannan lokaci ya ƙara tabbatar da cewa babu matsin lamba, saboda shekara na gaba wanda za a fafata gasar cin kofin nahiyar Afirka, ƙasar Tanzania tana ɗaya daga cikin ƙasashe guda uku da za su karɓa kuncin wannan gasa. To hakan yana nuna cewa a wannan lokacin a gaban magoya bayan ƙungiyar dole su jajirce, su tashi tsaya domin ganin cewa sun taka rawa wannan ƙungiya, sun kuma ƙayatar da magoya bayan ƙungiyar su a cikin wannan ƙasa, ko shakka babu. To a wannan karan Super Eagles ta Najeriya za ta tunkari ƙungiya ne wacce take mataki na gwagwarmaya. Gashi ba su da cikakken ƙwarin gwiwa, gashi ba su da cikakkiyar tawaga wacce take da cikakkiyar nagarta. Me yasa nake maka haka? Wasanni bakwai ba su yi nasara a ko ɗaya daga ciki ba. A cikin bakwai an doke su a huɗu na ƙarshe a cikin waɗannan wasanni bakwai. Hasali a wasanni biyu daga cikin wannan bakwai kacal ƙungiyar ta ƙasar Tanzania ta zura ƙwallo raga. To a ba mu maki uku mana kawai a huta. Magana ta domin Allah ne. A ba mu maki ukun kawai a huta, shikenan a wuce wajen. Kuma yanzu ya kamata ce tawagar 'yan wasan Super Eagles ta Najeriya suna da takaici a cikin ransu na rasa tikitin gasar cin kofin duniya a mataki na farko, na rasa wasan ƙarshe na gasar cin kofin nahiyar Afirka a 2024 a mataki na biyu. Ya kamata a ce wannan lokaci ne na mai da martani. Kwarai kuwa muna iya duba tawagar mu ce akwai matsala nan, akwai matsala can, amma ka san me ba mu da matsala a wurinsa shine maganar nagartar 'yan wasa. Ademola Lookman gwarzon ɗan wasan nahiyar Afirka kenan kafin ɗan wasa Achraf Hakimi na ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG da kuma ƙasar Morocco. Victor Osimhen shi ya ba ɗan wasa Ademola Lookman kyautar wannan gwarzon ɗan wasa, inda ya danka masa ita bayan shi ya riƙe ta na shekara guda. Muna da 'yan wasa guda biyu wanda sun riƙe kambun gwarzon ɗan wasan nahiyar Afirka a tawagar mu a daidai wannan lokaci. Calvin Ogilimba Basi Fula muke taka wasa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Muna da Wilfred Ndidi wanda shine kaftin ɗin ƙungiyar a wannan gasa. Muna iya cewa ma sabon kaftin ɗin ƙungiyar ta Super Eagles. Tunda kaga Ahmad Musa ya jingine, William Troost Ekong ya jingine, kuma yanzu a hannun Wilfred Ndidi, kaftin ɗin ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya.
Victor ɗan wasa Moses Simon yana nan, Chidera Ejuke yana nan a cikin wannan toga gabaki ɗaya. Akwai 'yan wasa masu nagarta birjik. In ka juya gabas da yamma zaka gansu 100%, kuma hakan zai nuna maka cewa muna da isasshen nagarta wanda ya kamata ce ya ba mu nasara a wannan kara. Mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Tanzania ya bayyana cewa su ba sa tsoro, ba wani abu da suke tsoro dangane da Super Eagles ta Najeriya. Na ce to shikenan, ai ƙwallon ba a cikin wato ɗakin gana da manema labarai ake buga ta ba. Ƙwallon ƙafa ana buga ta ne a filin wasa a gaban magoya baya. Za ka maimaita, shikenan, ba ma wani dogon zance. Na ce me zai maimaita a wannan wasa da ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya za ta ɓarke gumi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar wato Tanzania. Zai maimaita a zai mai ai ita daɗin ƙwallo kenan dama gabaki ɗaya. Ƙwarai ku da gaske, baba mai Manchester United ya kira ni a waya tabbas bayan ya turo saƙonsa, muna godiya 100% a daidai wannan lokaci. Ya yi bayani ya ce mu dai muna fata Super Eagles ta Najeriya kawai ta taka rawa a wannan gasa, amma shi ya san akwai tashin hankali. Maganar gaskiya kenan. Ko ni da ne wannan bayani a cikin zuciya na sani, amma na riga na fahimci cewar goyon bayan Super Eagles ta Najeriya ko wani abu na al'amarin ƙwallo babu inda zai kai ni, hasali ma sai dai samu matsala kawai a rayuwana. Shi yasa na tattara su na ajiye a gefe, in kalle su in ji daɗi, sun yi ƙoƙari, ba su yi ƙoƙari ba shikenan, magana riga da ya kare. Ko aure bai yi ba yanzu ba, ba ni da mata, ba ni da yaro ko ɗaya. Dan haka kaga babu lokacin da nake da shi dan wanda wai wata ƙungiya za ta samu takaicin da a ƙarya ne wallahi da ne. Amma yanzu a lokacin ina wani abu ina wani tunani ba lokacin ban gama makaranta ba, yanzu kuma kaga NYSC nake yau, kaga yanzu ni dan service ne. Dan haka ya nuna ma kai tsaye na cewa na ƙara fahimtar wasu ababe dangane da rayuwa. Ƙwarai kuwa. To ɗaya daga cikin ababen da na fahimta shine 'yan wasan Super Eagles ta Najeriya suna da ƙungiyoyinsu a nahiyar Turai da suke taka wasa ana biyan su, ni kuma bani da kowa da nake taka wasa a nahiyar Turai, ba mai biya na. Yawa kuma da yawa daga cikin suna da matan, suna da 'ya'yan, suna da gidajen, suna da motocinsu. Me nake da shi? Maganar gaskiya, wanda in rufa kai na asiri in jira lokaci na ya zo tukuna in mallaki abin da zan mallaka kafin in fara tunanin yadda za a in kwanta dama. Wallahi tallahi kwa, duk da koyaushe tana iya zuwa, amma dai ba su su kashe ni ba. Yawa dan haka kar ka sa ranka ka bari wannan bayanin nawa ya yaudare ka. A'a, kai dai ka ji bayani ka ji daɗi shikenan. In mun yi nasara mu zo mu yi biki, in an ci mu kuma dama mu ce to haka Allah yake. Magana ya riga da ya kare, hankali a kwance, asiri a rufe. Kai a wasanni a gasar cin kofin nahiyar Afirka, ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Mali ta doke Zambia, ko in ce sun tashi 1-1 da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Zambia wasa da suka murza. Ƙasar Afirka ta Kudu ta doke ƙasar Angola ci 2-1. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Masar, ƙwarai da gaske, ɗan wasan ta na gaba Muhammad Salah ya taɓa zare ƙwarai da gaske a wannan kara a ƙarin mintuna da aka tafi bayan an karkare mintuna 90 gaba ki ɗaya. An ƙara mintuna ina ga 5 ne ko 6, Mo Salah ya taɓa zare. Nace Allah sarki ke mai Karaga, ana can ana kuka kenan. Ni Allah sarki mana. Karaga yana can yana kuka saboda Salah ya taɓa zare, babban takaicinsa ko in ce babban ɗan adawansa ya zara ƙwallo a raga, sai ya mutu in ya ji haushi. Ƙwarai kuwa, Umar Marmoush shine fara taɓa zarewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Masar a wannan wasa da suka fafata. Kazalika a gefe guda, a ranar Talatan nan kamar da na bayani, ƙasar Jamhuriyar Congo tana tare da Jamhuriyar Benin, ƙasar Senegal da Botswana, sai Tanzania da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Uganda. Wasanni da za a murza kenan a gasar cin kofin nahiyar Afirka ƙwarai da gaske, karawar wasanni kenan zagaye na farko a wannan gasa. Tunda Super Eagles ta Najeriya ta iso, mu ma mun iso wannan gasa. Ƙasar Morocco ga mu nan mun iso, masu kofin sun zo, a ɗauki kofin a bamu a huta. In ba a bamu ba za mu kwata, in ba mu kwata ba za a danka mana a ƙarshe, saboda za mu taka rawa ta hanyar da dace mu lashe wannan kofi cikin kwanciyar hankali. Ba wani dogon ja, duk wanda ya ja ma zai sake. In baka sake ba za mu tilasta ka sake, in ba mu tilasta ba ka sake ba, kai da kanka za ka sake, saboda ka ne ka sama kanka sauƙi, dan wuta za mu kunna abin da ka riƙe shikenan. Wala kaga ko dole ka sake, saboda ba za ka so ka ƙone ba. Ai magana ta domin Allah kenan. Mu rabu da lamarin Super Eagles ta Najeriya. Bayan wannan karar da zamu yi da misalin ƙarfe 6:30 da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar wato Tanzania, ƙarfe 9 akwai karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Crystal Palace a gasar cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila. Kasan a shirin tunkarar wannan wasa akwai bayanin da na gani na Gary Neville da na karanta bayanin sai dai bani dariya ba. Yace shi a wannan karan yana ganin cewar babu wata ƙungiya da za ta taka Arsenal birki a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Yana ganin cewar zai yi wuya idan wannan shekara ba shekara ce da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal za ta girgiza kofin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ba. Dan yana ganin watan Janairun an shiga watan Fabrairu zuwa watan Maris, a wannan lokacin Arsenal za ta ƙara tazarar da ke tsakanin da sauran jerin ƙungiyoyi. Daga nan sai a fara zance yaushe za a ba su kofi su girgiza, a cewar tsohon ɗan wasan Manchester United Gary Neville.
Nace yana manta da Erling Braut Haaland, tazaran maki 2 ne kacal tsakaninsa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a wannan teburi na gasar ajin Premier. Kuma kamar yadda na bayani, in an shiga 2026 Rodri zai dawo. Pep yana ɓoye Rodri ne kawai saboda wannan lokacin. Ka manta da wani hayaniya da za a maka a ce maka wai rauni ne ya samu kuma ba Allah lissafi ne. Haka ya dinga yi da De Bruyne, sai ya ɓoye De Bruyne, sai De Bruyne sai a tafi sai a ce yana rauni, yana rauni, yana rauni. Rauni kai ne raunin, wallahi kai ne raunin. Sai an je an da sai ga 2026 De Bruyne sai da kawai sai zo cikin ƙwallo har zuwa ƙarshen kakan wasa, sai su lashe gasar ajin Premier. Ka tsaya kana tunanin Rodri lafiya ba shi da lafiya ne. Lahiyar sa ƙalau, ana lissafa masa ita ne kawai. Ana jira ya warware ya dawo. Saboda yanzu abin da nake bayani kullum suke buƙata shine suna buƙatar wanda zai zo ya taya su tare gida ne da ƙwallo. Arsenal tana da wannan gaba ɗaya, amma tun dawowar Victor Gyökeres da shi da ɗan wasa Martin Odegaard komai ya watse. Maganar gaskiya ne. Yauwa, maganar ya wanda ne wa tambayan yake min ai saboda sun gaji ne kuma wasanni sun ƙara yawa shi yasa ake wannan gwagwarmaya. Billahi lazi a dawo da bari ka gani wannan karan su da Eberechi Eze za su samu dama da su Mikel Merino duk za su taka wasa a wannan kara gaba ki ɗaya. Za ga yadda za a yi ball, za ga yadda cikin sauƙi za su warware aiki wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace a wucota. Duk da Crystal Palace a gajiye suke yanzu haka gaskiya. Saboda wasanni da suke buga, tawagar 'yan wasan su, zurfin tawagar su bai kai su dinga taka tare da ƙungiyoyi a gasar ajin Premier a lokaci guda da kuma gasar cin kofin Conference League ba. Su suka ɗauki kansu suka ga inda ba su shirya ba. Laifin su ne, ni ban ga laifin kuwa ba. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci, kamar yadda ka sani, ƙungiya ce wacce a wasannin ta guda uku da suka gabata duk ta samu nasara, amma akwai alamomin tambaya. Eh, akwai alamomin tambaya kamar da na fara bayani a daidai wannan lokaci. Kuma gashi ƙungiyar ta Arsenal tana da nagarta ƙwarai da gaske, musamman idan tana taka wasa a filin wasan ta na Emirates, duk ya da zaka ga cewa suna samun nasara a waɗannan wasannin. Ba ma wani dogon zance, suna samun nasara mai a waɗannan wasanni gabaki ɗaya. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ƙungiya ce wacce yanzu haka duka tawagar 'yan wasa da take da shi duk ba a haife su ba lokaci na ƙarshe da wannan ƙungiya ta lashe gasar cin kofin wato Carabao ta ƙasar Ingila, League Cup kenan kamar da suke ga wannan kofi ƙwarai da gaske. Nake to fa kaga lissafi ya da sabo, tunda duk yara ne ayi ban manya daga cikin su sune 26, 27, su Gyökeres kenan 28, to su ne manya, sauran duk ƙananan yara ne 21, 22 zuwa da 3 da 4, haka suke kusan gabaki ɗayan su. To wanda wannan ya nuna maka cewa ƙwarai da gaske Arsenal ɗin yanzu haka tana mataki mai kyau idan aka zo ga maganar gina tawaga da kuma samun 'yan wasan da suka dace domin tallafa ƙungiyar ta ci gaba da taka rawar gani a wasanni, tana yin abin da ya dace. Jerin ƙungiyoyi manya-manya a gasar ajin Premier wanda ya kasance sun mamaye wannan gasa tare da samun tawaga mai nauyi wadda ta taimaka musu domin ganin cewa sun mamaye gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, duk suna da isassun 'yan wasa wanda suke tallafa musu su taka rawa a gasar ajin Premier a lokaci guda, su kuma taka rawa a wannan gasa na cin kofin Carabao har su kai ga matakin lashe ta. Haka muka gani City da Liverpool suka yi ƙwarai da gaske lokacin da suka mamaye gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, duk sun samu nasarar girgiza wannan kofi gasar cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila. Bayani shine ya kamata a titi da tawagar 'yan wasan su gane cewa wannan kofi ya kamata su lashe shi. Kwarai kuwa, dan ka sani kamar na faɗa, Eberechi Eze ya kamata ya buga wannan wasa zai dawo, Mikel Merino, dan wasa Gabriel Martinelli duk da suka zauna a benci karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton, ga Noni Madueke, duk ya kamata su da har da ɗan wasa Ethan Nwaneri. Dama ce duk a gare su buga wannan wasa don su washe kafa su warware aiki kuma wa Crystal Palace, tun da ma wasan a gida ne, wani ƙarin dama ne ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Crystal Palace kuma gwagwarmaya suke a halin yanzu. Wasannin su guda uku da suka gabata babu nasara a ko ɗaya daga cikin waɗannan wasannin. Gwagwarmaya ce na yau daban na gobe daban, kamar yadda bayanai suka tabbatar a cikin sansanin wannan ƙungiya, ko shakka babu. Kuma gashi ƙwallo ake zira musu ba. Wallahi ƙwallo ake zira musu. An zira musu ƙwallo tara waɗannan wasannin. Ƙungiya wacce ta kasance tana tare gida da kyau, tana kuma taka wasanni ta hanyar da dace, ita ce take irin wannan gwagwarmaya a daidai wannan lokaci. Abin har ya baka mamaki, amma kuma in har ka ɗauki kanka kai inda baka shirya zuwa ba, irin waɗannan abubuwan ya kamata ka yi tsammanin cewa za su faru. Nasara ga Arsenal cikin kwanciyar hankali. Zaka ce na gaya maka, sai dai idan Crystal Palace ta zo da wani lauje a cikin naɗi ko ta shirya wani alkafara, shine za ta bada matsala ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Magana ta domin Allah. Bayani na gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin a daidai wannan lokaci, kamar da Arteta faɗa, dama ce a gare su na ganin sun shiga wasan kusa da na ƙarshe a wata gasa. Kuma bayan nan wasa ne babban karawa da za su yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, dole kawai su riƙe wuta su ga abin da za su iya a wannan karar da za su yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace. Ba wani kofin kuskure, nasara ake buƙata, babu uzuri ko na minti guda. Shine kaɗai abin da zan gaya ma kan wannan kara.
Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Kasan Pep da tawagar 'yan wasan sun murza wasan su ƙwarai da gaske a makon da ya gabata, suna da hutu har bayan bikin Kirsimeti. Wannan makon gabaki ɗaya hutu ne, sai ƙarshen mako za a da fagen daga wajen taka wasanni. Alhajin Allah, Pep ya bayyana cewa sun zaunar da 'yan wasan su ɗaya bayan ɗaya, sun gwada nauyin su, sun saka su akan matakin kilo kilo, an gwada nauyin kowa, saboda ana so idan suka je bikin Kirsimeti suka da a lissafa a ga su waye ne suka yi nauyi. Duk wanda nauyin sai karu, Pep ya bayyana cewa ba zai ma tafi karawa su da Nottingham Forest ba, a birnin Manchester zai zauna kawai, tafi gidaje su ci gaba da shagali shi da iyalansa, shi kenan abin da zai kenan. Yace saboda yana da karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest, dan haka dole ne lissafa ababe ta hanyar da dace. Nake kai dabara Pep ƙwarai kuwa, ya ce lissafi ne abin duka yawwa, dan haka za su ci abinci. Ya sake kowa ya ci abinci ji daɗi, amma fa ka dinga sara kana ne duba bakin gatari, saboda akwai aiki kai tsaye bayan wannan biki na Kirsimeti kamar da Pep ya bayyana. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Sassanin Manchester City, Arsenal a fafutukar su na neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kai mu dangana Chelsea daga sana fafutukar neman lashe gasar ajin Premier, an neme su an rasa, ina suka je Allah kaɗai sani. Bari mu ji kalaman ɗan wasa ko ce tsohon ɗan wasan Manchester United Gary Neville a daidai wannan gabar. Tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Gary Neville, wanda yanzu haka ka sani yana ɗaya daga cikin masu sharhi kan harkokin wasanni, musamman gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, a wato kafafen sada zumunta ko ce kafafen yaɗa labarai a ƙasar Ingila. Ya yi bayani dangane da mai horaswa Enzo Maresca na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, inda ya bayyana cewa Maresca mai horaswa ne mai kyau ko shakka babu. Amma sai dai ya bayyana cewa tabbas a daidai wannan lokaci mai horaswa ne wanda yana buƙatar gogaggun 'yan wasa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Yace amma matsalar ita ce tawagar 'yan wasan wato Chelsea, afwan, tawagar 'yan wasa ne wanda suke da wato ƙarancin wannan gogewa, matasan 'yan wasa ne gabaki ɗaya wanda su kuma suna buƙatar gogaggen mai horaswa wanda zai fito da iyakar yawansu. Yake to matsalar da aka samu, yaro ne haɗu da yaro a wannan harka gabaki ɗaya, a cewar tsohon ɗan wasan na Manchester United Gary Neville a daidai wannan lokaci. Yace abu ne mai sauƙi tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, kuma in kana son wargaza musu lissafi zaka iya wargaza musu lissafi cikin kwanciyar hankali a duk lokacin da ka tunkare su. Yace ba su da wasu 'yan ƙwallo masu irin zafin nan, ba su da wasu 'yan ƙwallo wanda suke da zafi da za su tsaya su tashi tsaya domin ganin cewa an taka tare da su a wasanni, ba su da waɗannan 'yan wasan da za su taka maka birki a wasanni domin ganin cewa sun fahimtar da kai nan ba abu mai sauƙi aka zo buga ba. To bayanin Gary Neville kenan, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, wanda in ban manta ba a nan shafin na yi magana dangane da tawagar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, inda na bayyana cewa Maresca tabbas mai horaswa ne mai kyau, amma kuma yana da matasan 'yan wasa ne a tawagarsa da yake buƙatar gogewa. Kuma matsalar Chelsea shine daga zaran ka fara girma, ka fara samun wannan matakin gogewan da ake buƙata, sai a kaɗa ka. Matsalar waɗannan sabbin mallakan kenan. Noni Madueke misali mai kyau, Renato Veiga misali mai kyau, duk sun tafi. Ga ɗan wasa ni menene sunansa wanda ya faɗo min a cikin zuciya na, Kai Havertz na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Shi ma sai da ya gama ɗaukan City, ya kamata ce yanzu suke jagorantar tawagar Chelsea kamar yadda suke jagorantar tawagar Arsenal, amma duk ba ajiye su ba, an kaɗa su. Mason Mount misali mai kyau, Mason Mount shi ma duk da ya ki sabunta contract, amma duk wannan abu mai sauƙi ne, ɗaki kawai za a shiga zano da shi. Mount, me kake buƙata? 300,000? A za mu baka 250, sauran za mu saka su a cikin kuɗaɗen garaɓasa, shikenan magana riga da ƙarfi. Ko za mu baka 200, sauran in ka ci ƙwallo 10, in ka ci ƙwallo 15 a kakan wasa za ka kwashe kuɗin ka. Amma kun kora shi Manyu, gashi yanzu Manyu sai riban sa suke ci. To duk irin waɗannan ƴan wasan yanzu su ne ake buƙatar ya kamata a ce sun zauna suna jagorantar wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon ƙafa Chelsea, kuma suna sauƙaƙa wa Enzo Maresca a matsayin sa na mai horar da ƴan wasan ƙungiyar. Amma duk sun watse, kowa ya kama gabansa, mahukunta sansanin Chelsea duk sun kifanar da su. Sai dai Allah ya kyauta kai dai. Kawai shine abin da za mu faɗa daidai wannan lokaci kan al'amarin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Alhajin Allah, mu je ƙasar Spaniya mu ji me yake faruwa mana. Akwai bayani a birnin Barcelona, birnin Madrid, kafin mu dawo ƙasar Ingila sansanin Manchester United da Liverpool mu karkare ta gabaki ɗaya. Barcelona yanzu haka ta kwashi maki ɗaya har guda 46 a gasar ajin La Liga ta ƙasar Spaniya bayan wasanni 18. Kakan da ta gabata, bayan wasanni 18, kakan da suka lashe gasar cin kofin La Liga, maki 36 suke da shi, ko 38. Maki 38 suke da shi bayan waɗannan wasanni 18 ɗin. Kagan haka ne ci gaba ma aka samu. Ci gaba aka samu ƙwarai kwa da gaske. An samu ci gaba ne mai nagarta da kuma tasiri a cikin sansanin wannan ƙungiya ko shakka babu. To wannan kakan wasan ya abin zai kasance, sai dai mu jira mu ga ƙarshen kakan wasa ya lissafin Barcelona zai kasance. A karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Villarreal, Dan wasa Rafinha, akwai bayanin sa da aka nuno wanda yake ga 'yan wasan ƙungiyar ta Barcelona cewa ba fa dole ne sai mun taka rawa mai kyau a wannan karan ba. Abin da ya faɗa ke, nace ba kullun ne ake buga ƙwallo mai kyau ba gabaki ɗaya. Yace nasara muke buƙata. Nace kaji jagora. Akwai wasannin da dama in har kana da yakinin lashe gasar cin kofin league, ba kullun zaka taka rawa ba. Eh, ba kullum ba ne, ba zai taɓa yiwuwa kullun ka taka rawa ba. Akwai wasannin da dole lallaba za a yi, akwai wasannin da za a yi rijiya da ba, akwai wasannin da kuma za a yi rashin nasara. Amma kuma kada rashin nasaran ya yawa, kar kunnen doki ya yawa, nasaran tafi yawa. Sai ka ga a ƙarshe ka samu abin da kake buƙata, musamman a matakin ɗiban baki. Rafinha shi ma abin da yake ga musu kenan. Mun san mun iya ƙwallo, ba mu iya ba, amma kuma ba kullum ba ne dole sai an buga ƙwallo a matakin a nuna an iya. Yace dan haka sakamako ake buƙata kuma nasara ake buƙata, kuma tabbas Barcelona ta samu wannan nasara. Rafinha jagora ne ƙwarai da gaske. Kaga bayan karkarewa sai aka tambaye shi dangane da maganar kyautar Ballon d'Or, ya ce wannan ba damuwarsa ba ne. Yace da Allah kar a dame shi, wannan ba damuwarsa ba ne ko na minti guda. A shekara ta 2025 nan yanzu haka da muke shirin karkarewa, ko da ke a gasar La Liga kan ba an karkare shekara ta 2025, to Barcelona ta kwashi maki ɗaiɗaiɗai har guda 96 a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, wanda hakan ya tabbatar da cewa sun zace Real Madrid da maki 10 a teburin da aka yi na shekara-shekara ƙwarai da gaske a wannan gasa na cin kofin La Liga. Abu ne mai kyau. Eh, wanda ya nuna maka irin rawar da suka taka a shekara ta 2025 nan kenan. Na ga maka ni mamaki nake ji ba. Duk yanda buga bayan Barcelona suka buga hankali dangane da kakan wasa farkon ta, wai suna gwagwarmaya, cin su ake, ba sa cin manyan wasanni, kaza da kaza da kaza. Nura Wilare shine shugaban su ba. Zai zo yana ga baki matsala na shine ba ma cin manyan wasanni da nace to fa wai gashi yanzu sun fi kowa ɗiban maki a gasar cin kofin La Liga, kuma makin da suka ɗiba ma yanzu haka a wannan matakin ya fi wanda suka samu a wannan matakin kakan wasan da ta gabata. A dole abin ya baka mamaki. Wallahi tallahi dole abin ya baka mamaki. Ko da ke magana ta gaskiya shine kakan ta gabata farkon kaka ne ta kasance ta kyau, da kakan ta ɗan nutsa sai suka gwagwarmaya, sai da shekara ta juya ne suka farfaɗo. To shi yasa nake maka yanzu an tafi hutu ne a lokacin da Barcelona ba ta buƙatar hutu saboda sun kama da wuta. Bari mu jira mu ga in an dawo yanda abin zai kasance. Barcelona a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya ta zara ƙwallo a wasanni ɗaiɗai har guda 38 kamar yadda waɗannan alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar. Wanda a wasanni wato 38 ɗin da ta murza leda, an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona tabbas wannan shine dogon lokaci mafi yawa da ta ɗiba tana zura ƙwallo a ragar abokan karawa tun kakar shekara ta 2012 zuwa shekara ta 2013 kamar yadda bayanai suka tabbatar. Barcelona a wannan lokacin ta zura ƙwallaye ɗaya har guda 108 ƙwarai da gaske wasanni 38 ɗin da ta shafe tana zura ƙwallaye. Kaga a shekara ta 2012 zuwa 2013 wannan lokacin sun zura ƙwallaye ne a wasanni 64 a jere. To a waɗannan 38 ɗin Barcelona ta zura ƙwallaye ɗaya har guda 108 kamar da bayanai suka tabbatar, inda ƙungiyar a daidai wannan lokaci ta samu nasara a 31 daga cikin wasanni 38 ɗin, ta kuma yi rashin nasara a huɗu tare da kunnen doki guda uku kacal. Bayanai sun tabbatar da cewa a wannan shekara ta 2025 ɗin kuma da muke ciki, Barcelona ƙungiya ce wacce tabbas ta zira ƙwallaye 169 a wasanni 60 da ta murza a gasanni daban-daban a wato sansanin da kamar da bayanan suka tabbatar. Alƙalmar ƙididdiga suna magana. Alhajin Allah, lambobin da ba sa taɓa ƙarya kenan a duniyar ƙwallo. Ba za su taɓa yi maka ƙarya ba. Duk abin da alƙalmar ƙididdiga suka gaya ma gaskiya ne. To ka ji wasanni 60 sun zira ƙwallo 169. A cikin 169, 13 daga cikinsu sun shiga cikin ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a shekara ta 2025 nan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia ita tafi karɓan kaya a hannun Barcelona, kuma ita ce ƙungiya guda ita da take gaban Real Madrid a wannan jadawali, saboda ita an zira mata ƙwallo 18, Madrid kuma ta karɓi 13. Da yawa daga cikin wajen sai da yawa daga cikin ƙwallayen nan. Billahi lazi muna godiya 100% shine kawai abin da za mu ce. Ƙwallaye 169 a shekara ta 2025 ɗin nan kacal. Babana, inda ake ƙwallo ana buga ta, inda nagarta ke magana yana magana, ɗan wasan da suka fi zara ƙwallaye, ɗan wasa Robert Lewandowski shine kan gaba ƙwarai da gaske a cikin wannan jadawali, da sauran 'yan wasa irin su Rafinha tabbas sun taka rawa, ɗan wasa Ferran Torres ya taka rawa shi ma, har da Lamine Yamal ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta Barcelona shi ma, wanda na ji mamaki da na gama ya zara ƙwallaye 25 a wannan shekarar. Ya yi ƙoƙari, ya cancanci a yaba masa. Tawagar 'yan wasan Barcelona sun cancanci yabo duba da cewa sun karkare shekara ta 2025 ɗin da kofuna manya-manya guda uku, gasar La Liga, Spanish Super Cup a turance, da kuma gasar cin kofin Copa del Rey ta ƙasar Spaniya. Yanzu an buɗe sabon shafi, ana iya cewar za mu jira mu ga me za su iya yi ƙwarai da gaske a shekara ta 2026. Yanzu dai hankali ya karkata ne gaba ki A cikin sansanin wannan ƙungiya kan maganar cefano sabon ɗan wasan baya ta tsakiya. Sun riƙe wuta, zancen da ake kenan. Hansi Flick ya ce zai gana da ɗan wato daraktan ƙungiyar Diego kafin ya tafi hutunsa. Nace to muna jiran wannan gana murya za ta kasance, amma da alama Barcelona tana iya yunkura a wannan shekara na 2026 ko ba a wannan wata na watan Janairu ba su cefano sabon ɗan wasan baya ta tsakiya, la'akari da irin wuta da suka riƙe a daidai wannan lokaci. Kai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, duk da akwai bayanan shugaban gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Bayanan suna da alaƙa da Barcelona, amma sun fi mai da hankali kan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da za mu dube su a daidai wannan lokaci. Javier Tebas, shugaban gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ba ita bace ƙungiyar da take janyo tashin hankali a gasar cin kofin La Liga. Yace ba ita ba ne ƙungiyar da take kawo wannan tashin hankali. Ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid kuma ba wai a dangane da wani abu take ja tashin hankalin nan ba, sai ababe da yawa yake suna jawo tashin hankali akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Alƙalan wasa su suke bayar da tashin hankali a wannan al'amari. Yace da komai ma, duk wani tashin hankali da ka gani a gasar La Liga, Tebas ya ce mana ba Madrid ne. Abin da ya faɗa ki ne, ce Madrid ne suke kawo wannan tashin hankalin gaba ki ɗaya. Abin da ya faɗa ki ne, yake tabbas wannan bayani da ake na cewa wai kurakuran da alƙalan wasa suke tafka yanzu yana da alaƙa ne da abin da ya faru a shekarun baya, saboda Barcelona yanzu haka ana kotu ana zargin ta da biyan wasu kuɗaɗe domin ganin cewa alƙalan wasa sun ba da rinjaye wannan ƙungiya. Yace duk wannan zancen banza ne. Yawa yake wannan duka zancen banza ne, kuma zance ne wanda yake da haɗari 100%. Yace su ne mutane na farko waɗanda suka gane wannan matsala, suka tunkari mahukunta lauyoyi, suka ci musu a binciki lamarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, kuma shi yasa ake wannan binciken. Yace dan haka kalaman Real Madrid kalamai ne waɗanda suke janyo tashin hankali a gasar cin kofin La Liga. Kuma abin da yake ƙara fetur a cikin wutar da suke tayarwa gidan talabijin na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, ya ce da shugaban ƙungiyar ta Real Madrid gabaki ɗaya bayanansa, ya ce shine abin da yake ƙara fetur a wutar da suke kunnowa a gasar cin kofin La Liga. Yace shi ma ba wai ya tsira ba ne ba, shi ma yana cikin mutane da Madrid suke hari duk a tashe-tashen hankulan da ake a daidai wannan lokaci. Yace dan haka bai isa ya shiga tsakani dan ya zama da cewa an nemi sulhu a cikin irin wannan tashin hankali da ake ciki ba a gasar cin kofin La Liga tsakanin waɗannan jerin mutanen. Yace to ai kai ma za su ce kana da ɓangaren ka, dan ma ka fito ni ka ce kai magoyi bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ne, amma da akwai matakin da za ka kai ma Perez zai ce ƙarya kake, zai ce ƙarya ne, ba magoyi bayan Madrid ba ne shi. Duk da ba zance ba ne na goyon baya, zance ne na yin aiki, amma surutun Tebas yayi yawa. Yanzu zaka ji kwanaki masu zuwa Florentino Perez ya faɗa, shi ma zai fito ƙara faɗa a wani mataki. Duk inda wani daga cikin su ya kuskuren kiran zuwa Laporta, Laporta zai fito shi ma ya ɗora daga inda suka tsaya. Yasa gasar La Liga wani lokaci haushi ma take bani saboda hayaniyar ta yawa. Ku bar mu kalli ƙwallo dan Allah dan Annabi. Gasar an riga an gama hallaka ta. Tebas ya riga gama kashe gasar, ya kawo su dokokinsa da tsare-tsare na hayaniya da shiririta saboda ya zama da cewa an saka kowace ƙungiya a matakin ƴar uwarta. Kuma manyan ƙungiyoyin nan fa akwai dalilin da yasa suka fi samun magoya baya, saboda sun fi taka rawa, sun fi cefano 'yan wasa masu nagarta, sun fi kuɗi. Maganin gaskiya kenan. Don haka ka bar su su kashe kuɗinsu, su cefano 'yan wasa masu nagarta, su ƙayatar da magoya bayan su, su ƙayatar da gasar ka. Kaga yanzu yadda ake bayanin yadda ƙungiyoyi a gasar ajin Premier sun samu lambobin 'yan gasar La Liga, kira kawai suke suna ɗauka. An ce Arsenal sun warware aiki wa Madrid, sun musu bugun ƙyalli, sun musu dukan wa na kama. An ce Arsenal sun warware aiki wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Club. An ce Man U su ma sun warware aiki wa Athletic Club ƙwallo 7-1 gida da waje a gasar cin kofin Europa. An yi maganar Liverpool da Real Madrid. Atletico Madrid ta je har Emirates an casa ta. Rahin nagartan gasa na cikin gida shi yake ja irin waɗannan ababen. Shi yasa zaka lura a Najeriya ba ma iya ƙoƙari ƙungiyoyinmu idan sun dangana gasanni manya-manya na nahiyar Afirka, saboda gasar mu na cikin gida ba ta da nagartar da ake buƙata. Dai Allah ya sauke. Tebas ya gama kashe gasar La Liga, ya maida ita gidan hayaniya. Wannan shugaban ya faɗa, wancan shugaban ya faɗa, an riga an manta ma da ainihin abin da ya kama wannan gasa, harkar ƙwallon kafa. Billahi lazi, wai a ce ƙungiya ta lashe gasar cin kofin league, gaba ɗaya kuɗin kyautar ta lashe wannan gasa ana maganar euro miliyan 25. Allah ya sauke. Ko mu dai in muka ihu a shafin kurra ne waya guda biyu uku ne za a haɗa euro miliyan 25 ka. Haba da Allah, nawa take? Akwai wanda kawai in na kira sa shikenan za a haɗa kuɗin. To shine bayanin. Amma ka je ga ƙungiyar da ta dangana gasa mai daraja ta biyu ta ƙare a mataki na 20 a gasar Premier, kuɗin da ta samu ya fi wanda Barcelona ta lashe gasar La Liga samu. To wannan menene in ba gurɓata gasa ba tsakani da Allah? Hayaniya. Allah ya sauke. Sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, Shi Tebas shine matsalan gasar La Liga, ba wai shi tashin hankali kika ba, shine matsalan La Liga ba gaba ɗaya. An bayyana cewar Madrid za su da atisaye a ranar 29 ga watan Disambar shekara ta 2025 ɗin domin tunkarar shekara ta 2026. Daga nan hutu ya ƙare, za a dawo ne ƙwarai da gaske a koma matakin shirye-shiryen tunkarar wasanni, musamman gasar cin kofin Spanish Super Cup da za a murza a shekara ta 2026 a ƙasar Saudi Arabia. An bayyana cewar Alonso da mutanensa sun yi ittifaƙin cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid abin da ya ba su babbar matsala a wannan ɓangare na farko na wannan kakan wasan matsala ce wacce ta kasance na zurfin tawaga da kuma gajiya da yawa 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid yawa. Shine abin da yasa suka yi gwagwarmaya, suka yi ta tashi faɗi, suka yi faɗuwar guzuma a wani mataki, suka tashi suka ci gaba da tafiya kamar yadda bayanai suka tabbatar. An bayyana cewar mahukuntan, ko in ce masu horas da 'yan wasan ƙungiyar, sun yi imanin cewa nasarorin da suka samu ya saya musu lokaci, kuma za su samu isasshen lokaci domin ganin cewa yanzu sun yi aiki tukuru a wannan hutun da aka tafi don su inganta ababe. Ana dawowa za a ga sauyi a sansanin atisayen Real Madrid kamar yadda rahotanni suka tabbatar daga birnin Madrid din a sansanin wannan ƙungiya a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Nace to Allah kai mu, Allah kai mu. Amma dai zurfin tawagar matsalar shine akwai ta, amma kuma rauni ya yawa ga kuma rashin daidaito. Shine inda aka samu wata ƙarin matsala a sansanin Real Madrid a gasar cin kofin mai La Ligar ta ƙasar Sifaniya alajin Allah. To lamarin Vinicius Junior, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, dan yanzu haka yana can ƙasar Dubai, na ga maka ya ɗauki budurwarsa kawai sun tafi, sai hotuna kawai ake ana sanya, na gan shi da iPhone 17 ɗinsa ɗan bala'i. Na ce Allah sarki, kuɗi ne suke magana a daidai wannan lokaci. Ka san ni abin da ba zan taɓa yin ƙorafi akan ɗan ƙwallo ba shine hutunsa. Wallahi ni ba zan taɓa maka ƙorafi dan ɗan ƙwallo ya tafi hutu wai ya je ya shagale a kai. Ka san wahalar ƙwallo kuwa? Ai ka bar shi kawai ya huta. Wallahi tallahi ko me zai yi, kuɗin sa ne, shi ya wahala ya samu su, dan haka ya karkansa ya shagali. Na ga maka ina ganin hoton Vini nace Allah ya biya kai abin da ya dace. Vini shi da budurwarsa kawai, na ga maka ka san ɗan ƙwallo yana samun hutu, shi dama kawai tafi shiga jirgi tafi wata ƙasa ne. Vini yayi ka je ka shakata ka huta. Amma kuma an bayyana cewa yanzu hankalinsa bai tashi ba ko na minti guda, hankalinsa a kwance ke bayan sowa da kururuwa da muga bayan ƙungiyar ta Real Madrid suka yi masa nuna rashin goyon baya a karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sevilla a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Bayanan sun tabbatar da cewa yanzu haka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid bata buga hankalinta ba ko na minti guda, kuma ita ma ta bar ƙofar ta a buɗe na ganin cewa dan wasa Vinicius Junior ya dawo kan matakin takarar gani, ya kuma sabunta kontraginsa a cikin sansanin wannan ƙungiya kamar da bayanai suka tabbatar. Har yanzu sun yi imanin cewa Vini zai iya da kan ganiyansa a cewar bayani daga cikin sansanin wannan ƙungiya. Ni ba zan ce komai ba, kar ma wasu da safa zo ni mana, babu abin da zan faɗa. Dan haka mu bar bayanai a cikin sansanin Real Madrid, mu jira dawowar Vinicius Junior kan ganiyarsa, mu tafi birnin Manchester, sansanin Manchester United, kafin mu karkare ta a birnin Merseyside, sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool alajin Allah. Rahotanni daga sansanin Manchester United sun tabbatar da cewar ƙungiyar ta Manchester United a daidai wannan lokaci a cikin gida sun tattauna dangane da cefano ɗan wasa wato Ruben Neves a kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu, saboda har yanzu Neves bai sabunta kontraginsa ba a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Hilal, kuma ƙungiyar ana ganin cewa ba ta so, ko in ce tana fuskantar ƙalubale wajen sabunta wannan kontragi nasa, la'akari da cewar akwai wasu matsaloli. Don haka shi ta suke nazari kawai na sallamar da shi akan kuɗaɗe fam miliyan 15. To wannan bayanin ya zo ne a daidai lokacin da ƙungiyar ita kuma ta Manchester United take fuskantar ƙalubale kan maganar raunin kaftin ɗin ƙungiyar Bruno Fernandes. Yanzu an bayyana cewa da alama fa Bruno Fernandes ɗan wasa ne na Manchester United wanda zai jinya na akalla wata guda kafin ya dawo. Nace inna lillahi. Kaga fa su Bryan Mbeumo ma sai sun dawo Fernandes bai dawo ba. Wallahi na ga maka su Mbeumo ma da su Ahmad sai sun dawo, su Mazraoui ma ban Fernandes bai dawo ba. Duk da shi lafiya gare shi dama, yadda ka san meye ne zan ce maka. Ba shi da matsala ko na minti guda, amma yanzu kaga shekaru in sun ja dama matsalan ƙwallo kenan. Dole jikinka zai magana fa, dan ba katako ba ne kai, ba kuma mashin ba ne kai. Dole ko mashin ne tana buƙatar grease. To shi Bruno meye ne? Shi mutum ne ba. Kaga yanzu raunin ya fara magana a jikinsa, wallahi na ga maka. Kuma kaga kafin mai horoswan dama ya ce rauni ne wanda ya kasance ya zo akan wani wato jijiyarsa wanda take da laushi, waje ne mai laushi, don haka dole sai ya yi jinya na wani ɗan lokaci kafin ya dawo. To yanzu an ce wata guda kaftin zai bayana. Nace to Manyo, ina rayuwa babu Fernandes? Kai ka san rayuwar Manyo ba Fernandes kuwa kan bala'in nan. Akwai matsala ba? Wallahi akwai matsala na ga maka. Shi sa babu mai Manyo da kira na ta jawabansa.
Yace gashi yanzu bai san ma me zai ci akan Man U ba. Nace ai raunukan sun yawa ne yanzu, ga kuma 'yan wasa wanda suka tafi gasar cin kofin nahiyar Afirka. Kaga yanzu ba Amad, ba Mbeumo, ba Mazraoui, ba Matthijs de Ligt, babu menene sunansa Harry Maguire. Ga kaftin yanzu Bruno Fernandes ya shiga cikin wannan jadawali, duk da karawansu da Aston Villa babu Casemiro, ana maganin mutum bakwai kenan ba. Zai dawo dai karawansu da Newcastle United. Mainoo ma baya nan, kaga mutum takwas kenan. Wanda in suna nan daga da yawa daga cikin suna iya shiga togar farko na ƙungiyar ta Manchester United. Nace to sai su Ugarte su ci gaba da buga kenan. Ugarte ba, Ugarte da ya buga minti 391 an zira Man U ƙwallo 14 shi kaɗansa. Rabu da kwatan ƙwallayen da aka zira musu a wannan kakar duka da Ugarte yana cikin fili ne. Nace to Allah ya ji kan musulmi. Ugarte nan so yake binne Man U a cikin rami kawai. Abin da yake so yake karsu. Ugarte bai ma iya, Allah kaɗai samar. Nace to haka za su ci gaba da tafiya ba yanzu. Wataƙila lokaci yayi da Amorim zai ƙara kallon ƙaramar tawagar Manchester United ya ɗauko wannan sai koko ne ɗin kawai. Kawai shi kenan, a wani lokaci dama sai da rai kawai ake. Ɗauko shi kawai ka ci masa ya zo ya tsinduma kawai, in yi buga wasa na farko ƙoƙari, in dai a gida ne, magana ma ya riga da ya ƙare. Daga nan zai ci gaba da tafiya akan mataki mai kyau kawai. Wallahi na ga maka. To ba ƴan ƙwallon Casemiro zai da, amma zaka iya saka Casemiro da Lisandro Martinez a wannan ɓangare na tsakiyar fili. Abinda zaka rasa shine haɗa damarmakin da Fernandes ɗin nan yake kan bala'i. A yanzu za ku gane Allah ɗaya ne. Wallahi ido zai rena fata. Billahi allazi na ga maka ido zai ja jajawur zai. Wasu ma sai sun haɗa da shuwaka kafin su samu sauƙi, na ga maka, dan su ji ɗaci a bakin su ko za su samu sauƙi, saboda in ba kaftin akwai damuwa. Yawwa, ba akwai damuwa, akwai damuwa. Amma karawansu da Aston Villa akwai ababe masu kyau da yawa da suka faru, wanda idan har Ruben Amorim ya yanke hukuncin gina togar akan wannan nasara da suka samu, suna iya ci gaba da tafiya a mataki mai kyau ko da babu kaftin din. Amma fa wallahi rashin kaftin kullu fi musiba ne, na ga ma gaskiya, wallahi tallahi. To dai yanzu gashi Ruben Amorim ya ce ba sa son yin kuskure a kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu, amma rahotanni daga majiyoyi masu tushe, rahotanni masu ƙarfi, suna ci gaba da alakanta Man U da cefano ɗan wasa Semenyo na ƙungiyar ƙwallon gaba ta AFC Bournemouth a daidai wannan gabar. Wanda yanzu an bayyana cewa United da City suna tattauna kai tsaye da Semenyo, suna ƙoƙari da ganin cewa sun san menene hukuncinsa kuma su mallake shi a wannan wata, tunda ya yanke hukuncin dangana ɗaya daga cikin waɗannan jerin ƙungiyoyi har ma da Liverpool a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Tunda Liverpool ɗin ma an bayyana cewa a wannan kasuwa tana nazarin cefano ɗan wasan baya ta tsakiya, ɗan wasan gefe na gaba kenan, da kuma ɗan wasan tsakiyar fili, wanda ana ganin shirin su na ƙarshen kakan wasa suna iya kawo shi wannan lokaci domin ganin cewa sun yi cefane tare da inganta tawaga, musamman bayan raunin ɗan wasa Alexander Isak wanda an yi masa tiyata, kuma ana fatan cewa zai murza leda a shekara ta 2026 kafin ƙarshen kakar wasa ta bana, kamar yadda bayanai a cikin sansanin wannan ƙungiya ta wato Liverpool suka tabbatar. Kai, a daidai wannan lokaci na ka ƙarshen wannan faifan bidiyo. Kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A kodayaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.